Wata ɗaukakar ba ta zuwa sai ka mutu, cewar Hadiza Gabon. Mufida Rashid ta tsiri gyaran makabartu. Wata al'ada ta mutanen duniya, musamman a wannan zamanin na shafukan sada zumunta, shine ne yadda ake nuna soyayya da ƙauna ga mutum bayan baya raye, saɓanin sanda yake da rai ko ta kanshi ba a bi, ko kuma ba a damuwa da shi. Wanda mun ga misali musamman a tsakanin 'yan fim da mawaƙa, wanda za ka ga wani ɗan fim ɗin ma wasu ba sa sanin yana sana'ar sai bayan ya rasu, ko kuma bai taɓa wallafa shi ya yabe shi ko ya faɗi magana mai daɗi a kan shi sanda yake raye ya gani ya ji daɗi ba. Sai bayan ya mutu a yi ta wallafa hotuna ana manna RIP. Hadiza Gabon ta yi duba da wannan gyaran ganga auzunawa da ake yi, inda ta yi wani rubutu na jan hankali kan wannan batu, inda ta wallafa a shafinta na Instagram cewa, wato wata ɗaukaka ba ta zuwa sai ka mutu, wasu ba sa jin suna son ka sai ka mutu, wasu ba za su taimake ka a lokacin da kake buƙata ba sai ka mutu, wasu ba za su tashi sanin muhimmanci da amfanin ka ba sai ka mutu. Wani lokacin ma za ka yi magana wasu su share ka, sai ka mutu su zo ƙasan shafinka suna comment. Rayuwa kenan. Wannan magana haka take, kuma ba cikin Hausawa ba ko cikin 'yan fim, ko ina haka abin yake. Sai bayan baka za a dinga nuna ana son ka ko an yi kewarka. Bayan sanda kake raye ba a tuna an tuntuɓi halin da kake ciki ba, ko kana buƙatar taimako ba wanda ya taimaka maka. Wannan ya tuna min da wani labari da na taɓa cin karo da shi a dandalin Facebook kan wani da irin haka ta faru da shi kan matsalar gidan haya. Sai dai ba ni da tabbacin ingancin labarin, ƙirƙirarre ne ko a gaske ya faru. Amma yana ɗauke da darasi da ke da alaƙa da wannan batu. Ga labarin kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku karanta ku ji abin da ya faru da shi a dalilin kuɗin haya. Daga Yusha'u Garba Shanga. Ana ƙoƙarin rufe gidan shi saboda bai samu kuɗin haya ya biya ba. Sai ne bashin kuɗi a hannun manajan kamfanin da yake aiki, bai samu ba. Ya tuntuɓi attajirin unguwarsu, nan ma bai samu ba. Sannan ya kira 'yan uwan shi a waya, nan ma bai dace ba. Sai ya yi post a Facebook wall ɗin shi, yana neman taimako, amma iya abin da ya samu shine like biyu, bai samu comment ko ɗaya ba. Sai ya tura message guda 120 zuwa ga abokanan shi da ke contact list ɗin shi, yana neman su ranta mai ₦100,000. Abin haushi, mutane 10 ne kawai suka yi reply da message ɗin. Shida daga cikin 10 su ma suka ce ba su da abin da za su ba shi. Mutum ɗaya daga cikin huɗun ne kawai ya ba shi 20,000, amma sauran sai uzuri suke badawa. Ƙarshe ma suka daina ɗaukar wayar shi. A hankali har lokaci mai gidan ya kulle gidan, ya bar iyalin shi a ƙofar gida tare da tarkacen kayansu. Ya shiga lungu da saƙo bai samu tallafi ba har dare yayi. Yana tafiya yana tunani a cikin duhu yana neman mafita, sai ga babban mota ta bi ta kanshi, nan take ya mutu. Washe gari sai labarin ya cika gari da labarin mutuwar shi. Facebook friend ɗin shi mutane 2,220 suka yi posting a wall ɗin shi, suna jimamin mutuwar shi tare da faɗin kyawawan halayen shi. Mai gidan hayar da ya samu labari da gudu ya zo ya buɗe wa iyalin shi gidan, ya ce su shiga domin amsar ta'aziyya. Attajirin unguwarsu wanda ya hana shi bashin kuɗin, shi ma ya kwaso kayan abinci da kuɗin cefane, ya ba iyalin mamacin ya ce a dafa domin baƙi masu zuwa. Daga bisani sai aka fara shirye-shiryen binne shi, inda a nan take kwamiti na abokai suka tara kuɗi har ₦1,100,200 ta hanyar karo-karo domin ciyar da baƙin da za su zo daga wajaje daban-daban. Abokan wajen aiki su ma suka tara kuɗi har ₦300,000 domin karɓar rumfuna da kujeru da kuma sauran abubuwa. To wai duk menene wannan ɗin? Me yasa ba za ku taimaki mutum a lokacin da yake buƙatar taimako ba, har sai mai kasancewa ta kasance? Haka musulunci ya ce ko haka ‘yan uwantaka da zaman tare suka ce? Saboda irin wannan mugun halin namu, mutane har nawa suka rasa ransu, mata nawa suka zama zawarawa, ‘ya'ya nawa suka zama marayu, ‘yan mata nawa suka zama karuwai, mutanen kirki nawa suka faɗa ga halaka. Wallahi idan za mu canza to mu canza tun kafin abin ya zagayo kanmu. Fatan Allah ya ba mu ikon yin soyayya dan Allah, ya sa kuma in za mu mutu mu cika da imani. Amin. Nan kuma wannan mabocin dandalin Instagram ɗin nan Mufida Rashid ce ta ɗauko wani aikin alkhairi da ba a saba ganin mata suna yi ba, amma ta ɗauki nauyin jigilar yi duk da kasancewar ta mace kuma budurwa. Wannan aiki ba komai ba ne illa gyaran makabartu a Kano da kewaye, musamman gabatuwar damuna wasu kabarurrukan sun fara rubtawa. Ko da aka mata bidiyo aka tura mata, sai ta ɗauki gabarar gyaranta da ma sauran makabartu da ke da makamanciyar wannan matsala a sauran sassa na Kano, ta hanyar wallafa bidiyon makabartun gami da kira ga bayin Allah masu buƙatar ba da gudunmawarsu wajen gyaran. Kuma alhamdulillah al'amura suna tafiya yadda ya kamata, domin kamar yadda ta faɗa, kawo yanzu sun kai ƙasar ciko makabartu da dama, da fatan Allah ya saka a mizani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To wannan dai da kuke gani maƙabarta ce. Dan nan da ake ɗaga abubuwan nan duk kabari ne, tukunyoyi Sun faffashe, gurin ya zama bola aka turo mana ita.
Yanzu wannan kana taka ma za ka ga ya ɓurma.
Za a taimaka musu a je a zuba ƙasa sannan inda hali
Ɗan ciko da ƙasa zai ɗan yi level ya ɗan taso da wajen ko?
Za mu yi amfani da wannan kwanaki 10 zuwa ranar
Wannan ma bola abin da ya kawo ta.
Rashin
Alhamis insha Allah muke za a kai ƙasa a ɗan gyara gurin.
To amma maimakon za ka zo
Sai gwara a sa bola ba?
Wannan makabarta ce, mutane ne a kwance. Kabarurruka ne ga su nan kuna gani. Kabari sosai ga likkafani duk a waje ruwa ya wanke.
Dama wasu ne suka ce sun ji ne sun ji a rediyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka ce a zo a gani a ga a gani dai a koda dai dan rage dai wannan ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da farko sai daga can ma ka ɗauko.
To ina. Kafani ne wancan ko?
Eh, muna zuwa.
Duk can kabari ne wai?
Ka gashi nan ma a jere. Eh, kabari duka. Nan kuma ga lakafanin ma dama nan.
Ina da kafani ne ko?
Saboda ya rasu nan.
Kada.
Wajen Katsina Road can wajen Bacira nan an fi samun.
A wani aka ruwa mai ƙarfi, duk wannan kabari ne.
Dama ai saboda shi aka nan ma dan an toshe da bola da rami ne. Kaga duba.
Nan kabarin mutum ne gashi nan da tukunya da komai. Nan ma haka ko rami nan ma da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Update akan makabarta. To mun je mun gani. Zancen gaskiya tashin hankalin da yake gurin nan ba shi da daɗin faɗi. Kabarurruka ne ga su nan sun rurrufta, ruwa ya wanke su, ga tukunyoyi nan har likkafani kana gani. Yanzu talakan Najeriya a ce in ya mutu ma bai huta ba, wannan maƙabarta ce a cikin garin Kano. Lallai ina kira ga shuwagabanninmu da duk wani wanda yake ganin zai iya taimaka ya ɗauki ƙafar shi ya je, saboda individuals ba za su iya taimakawa ba sai dai gwamnati. Mu dai yanzu abin da za mu yi musu, za mu kai musu ƙasa ta cikon kabari mu ajiye musu. Amma zancen gaskiya aikin nan da yake cikin maƙabartar nan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wallahil azim shuwagabanni mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, kowa zai mutu.
Ba wannan ne karo na farko da Mufida ke irin wannan abubuwan alkhairi ba. Ko a kwanaki an aiko mata da hoto da bidiyo na wasu bayan Allah da ke rayuwa a filin Allah saboda matsalar gidan haya, inda ta nemi tallafi aka je aka gina musu gida, da ma wasu abubuwan makamantan hakan da ta yi. Da fatan Allah ya saka mata ayyukan alkhairi da take yi. Ga mai buƙatar ba da tallafin gyaran makabartar zai iya aikawa ta akawun ɗinta na banki mai lambobi kamar haka: 22675397677, Zenith Bank. Suna Zainab Rashid. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidarhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage ƙiba da kuma maganin ƙara ƙiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba. Haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaɗɗe ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidirhan Beauty domin mallakar Sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidra Hand Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi, daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidra Hand Beauty, Instagram Sidra Hand Beauty, TikTok Sidra Hand Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidra Hand Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.